Kafofin yaɗa labarai da dama, tun daga Jerusalem Post da New York Times, sun ɗauko wannan rahoton. Kun gan shi. Mutanen ƙasar Isra'ila suna ta barin ƙasan ta sama, ta ƙasa, ta ruwa. Gashi ana yaƙi, gashi abubuwa ba kyau. An ruwaito cewa akwai waɗanda suka nufi ta Jordan, ta ɓangaren yankin Falasɗinawa, a ƙasa suka nufi ƙasar Jordan, don daga Jordan za su samu jiragen da za su fita su bar Gabas ta Tsakiya su tafi ƙasashen Turai. Yawancin mutanen Isra'ila, kashi 80 na mutanen Isra'ila mutane ne na ƙasashen Turai daban-daban da Amurka. Tun daga Amurka, Canada, Faransa, Ingila, Poland, Ukraine, Germany, mutane ne daman da aka tattara su aka kawo su daga wasu ƙasashen duniya. Suna da dangi da 'yan uwa a can, sun zo suna neman rigima a nan wanda ba ƙasarsu ba, ba asalin nasu ba. To yanzu dole bala'in yaƙin nan ya sa suna ta barin ƙasan. Wanda akwai rahoton da Jerusalem New York Times ta buga wurin sati 2 da suka wuce cewa manyan masu kuɗin Isra'ila ma sun koma birnin Dubai da zama, wasu na birnin New York, da Dubai da New York. To kusan yanzu ga batu na tattalin arziki a Isra'ila, gashi aban ana ta barin ƙasan. Kun dai ga yadda suke barin ƙasan, akwai matsaloli masu tarin yawa. Shi kuma Netanyahu ya dage yana yaƙi, ya riƙe wuta akan mulki saboda ci gaba da yaƙi da ƙirƙiro wasu yaƙuƙukan ma wanda yanzu ba a ma san su ba, shine zai sa ya riƙe madafun iko a Isra'ila da taimakon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sayar da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Za mu tattauna akan wannan kariyar sararin samaniyan da ake ce ma THAAD ko THAAD, mallakin Koriya, mallakin ƙasar Amurka. Wato wannan kariyar sararin samaniyan, Iran ta lalata guda huɗu. Duk duniya Amurka ita kaɗai take da THAAD, kuma tana da guda takwas ne kawai a duk duniya. Guda huɗu suna yankin Gabas ta Tsakiya da Isra'ila. Guda ɗaya yana Guam, wani tsibiri ne na mallakin Amurka da ta ƙwace a kusa da North Korea. Sannan guda ɗaya yana Koriya ta Kudu. Guda biyu suna Amurka, guda huɗu, guda takwas kenan. So in kuka ji kuɗin da ake sai da wannan kariyar sararin samaniya, air defense system ɗin, abun ba a cewa komai. A shi da kuke ganin sandunan shi da motan kawai, ana sai da shi dala miliyan 300 ne, $300 ake siyarwa, dala miliyan 300, $300. Sannan batir ɗin shi kawai da yake aiki wurin in an harbo makami zai zo yana bi yana babbazo makaman, yana sassaukewa, yana harbo makaman. Batir ɗin ana sai da shi dala biliyan 1, 1 billion US dollars ake sai da shi. To bayanin da ke zuwa, Iran ta lalata guda huɗu complete, ta lalata su. Yanzu Amurka saura guda huɗu take da su, kuma dole sai ta ɗau shekaru masu yawa aka ce za ta ƙirƙire su. Wannan ba ƙaramin asara ba ce ga masana tsaro da hukumar Pentagon har yanzu ba ta tattauna a kai ba, amma an ce Amurka ta yi mummunan asara a wannan al'amarin. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Sanadiyan wannan lalata THAAD ɗin nan, abu ya yi muni fa gaskiya, wanda har yanzu hukumomin tsaro na Amurka sun ƙi fitowa su yi magana, amma akwai shugabannin adawa. Wannan tashan wutar lantarkin da kuke gani shine ake ce ma Orot Rabin. Tashan wutar lantarki ne da ke ba ma tsakiyan garuruwa ko jihohin da ke tsakiyar Isra'ila wuta, tare da babban birnin Isra'ila, wato Tel Aviv. Wannan tashan wutar lantarki Iran ta yi raga-raga da shi. Kusan yanzu babu wuta a birnin Tel Aviv da wasu yankuna na tsakiyar Isra'ila. Orot Rabin tashan wutar lantarki ne da ke ba da wutar lantarki da ya kai girman megawatt 2,500. Kuma wannan tashan wutar lantarki kusan birnin gaba ɗaya a ƙarƙashin shi ya dogara, kuma shi ke ba da kashi 19 na wutar lantarki gaba ɗaya na Isra'ila. To yanzu Iran ta nakasa shi, ta yi raga-raga da shi, an zuba mai makamai masu linzami. An ce Khorramshahr sun kai guda uku da aka lafta ma wannan tashan wutar lantarki. Kuma Iran ta ragargaji wannan wutar lantarki ne bayan da Isra'ilan ta kai hari a wani depot Na dakon mai a birnin Tehran, wanda har labarai sun zo, tashoshi da dama na yada labarai sun tabbatar da cewa gwamnatin Amurka ta nuna wa gwamnatin Isra'ila bacin ranta akan taba wannan depot din na gidan mai. Ta ce ba haka suka yi ba. Wannan tabbas labarai sun fito, ya kasance haka. So wannan hukumar wutar lantarkin ba ƙaramin damage ba ce ga Isra'ila ragargaje shi, saboda yanzu birnin Tel Aviv nan ne wayayyu suke, 'yan boko, mutanen ƙasashen duniya da sauransu. Dole sai sun bar birnin, dole ba za su iya zama ba wutar lantarki ba. Matsala ce babba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.